Salamu alaikum masu kallon mu, suna na Tiwa Shaban, jarumin Kannywood kuma mashirin shirin Lulu da Andalu, wanda insha Allah za ku fara kallo tun daga yau Litinin 2 ga watan January 2023. Shirin Lulu da Andalu ya zo da wani salo inda zai dinga zuwa muku so biyu a sati, ranar Litinin ƙarfe 8 na dare a Tiwa Shaba TV da kuma ranar Alhamis shi ma da ƙarfe 8 na dare duka a Tiwa Shaba TV. Sabo Litinin, sabo Alhamis.
Lulu da Andalu.
Rayuwa fa haka ta gada fa. Shi sa ake so ko da yaushe ɗan adam ya kasance ya yarda da ƙaddara. Mai kyau ce ko mara kyau ce. Na sani cewa ke da Soban kuna son junanku. Kuma ni da mahaifiyarsa mun so mu ga ranar aurenku. Domin mu sada zumuncin da yake tsakanina da ita. To, Hausawa sun ce ƙaddara ta riga ya fata, kuma kana taka Allah yana tasa. Allah bai so haka ba. Ina so ki yi ƙoƙari ki fitar da shi daga cikin zuciyarki, domin hakan zai rage miki ƙuncin da kike ciki. Duk da dai na sani cewa da wahala irin yadda kuka shaƙu kuke son junanku hakan ta faru. Ga abinci nan na kawo miki, ki ƙoƙari ki tashi ki ci.
Umma, tabbas ina ji a raina akwai wani babban al'amari da yake shirin faruwa wanda yake buƙatar bincike, domin Sauban ba zai taɓa iya rayuwa babu ni ba.
Yarinya ce, ba san halin maza ba. Da yawa maza sun fi son kansu fiye da komai. Shi sa in sun tashi yanke hukunci suke yanke hukunci da shawarar kowa ba. Ai da yawa a wannan zamanin wacce za a samu macen da namiji bai koya mata hankali ba, ai ɗaya ne, ke ma gashi kin bi sahu. Ki daina tunanin cewa wai Soban ba zai iya miki haka ba. Ki tuna fa, ƙwayar idon ki fa ya kalla ya gaya miki wannan.
Dole ne fa sai kin sa kanki salama, kin sa kanki haƙuri da dangana. Domin a haka kin ga ya ci nasara raba ki ke da soyayya, ke kuma gashi ya jefa ki a cikin wani kunci. Ki ci abincin ki, gashi nan, ki yi haƙuri.
Wato Alhaji.
Na'am.
Bisa ɗabi'a da al'ada irin ta ɗan adam mutum kenan. Ba wai na maka magana yanzu ba, tun can baya, ƙarnuka na baya da aka yi. Sihiri, ana yin sihiri.
Haka ne.
Kuma sihiri na kama ɗan adam mutum ya tasiri a kansa har zuwa yanzu.
Gaskiya ne.
Haka.
Wato ulama, na fahimce ka.
Na'am.
Yanda ka nufin kenan wannan abin da aka yi wa nan sihiri ne.
Tabbas sihiri ne, kuma ya kama shi.
Ko da na ji, Allah ya isa duk wanda ya sa mu a cikin wannan fitinan, ni dama na yi tunanin haka.
To ulama, yanzu menene abin yi?
Da farko Alhaji, za a yi sauka Alƙur'ani 119.
Na'am.
Shi ne share farko za a fara yi kafin fara aikin. Sunayen Allah tsarkaka zaɓo kyawawa suna nan kuma su za a yi lazumin su. Ya Ahadu, ya Samadu.
Na'am.
Akwai ayoyi da yawa, kowane adadin sa daban ne. Akwai na miliyan 1.5, akwai miliyan 1.
Na'am.
Duk wanda za a yi. To amma shi ya Ahadu ya Samadu shi miliyan 19 za a yi, adadin sa kenan.
Ya Ahad ya Samadu.
Ya Samadu miliyan 19.
Alhamdulillah.
Kuma sai an yi sai hasbuna lahu ni'mal wakil 119,000. Ita ma za a sake ta. Idan muka gama Alhaji, inda aka samu aka yanka, to kuma ya zo ƙarshe in Allah so yarda, ko sihiri ko menene an gama shi fita zai yi, an karya shi.
To ai shikenan. Ai shikenan. Yanzu mu abin da za mu buƙata. Ulama, duk abin da kake buƙata shi zaka mana bayani kurin aje a cigaba da abin da ya kamata.
Sai mun gama tsaf. Kuma ya daidaita. Za ka gani na zo nan gidan kuma.
To.
Zan kawo maka taimako.
To.
Wanda za a yi.
To.
Insha Allah.
To shikenan.
Sai an kawo tukuna.
To shikenan.
Za a yi bayanin sa.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hajiya. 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 To, sha'anin rayuwa ai sai haƙuri. Sai haƙuri. Magana Jidda ko? To ya za a yi da abin da Allah ya riga ya shirya. Amma kuka ba shi ne magani ba. Addu'a ita ce gaba da komai. Wato, sai nake tuno ran da Jidda ta zo duniya. Ni da ke muke cike da shauƙi da annashuwa, musamman ke. Har kike maganar kina ga wata rana nan tafe wacce za ki take za a sha muririyar biki, wacce za ki ji ranar ba iri ɗaya ce da sauran ranaku ba. To, Allah ya raya ta ɗin, Gashi ta girman, gashi kuma ashe muna tamu Allah na tasa. Yau ashe za a samu lokacin da za a ce wannan yarinya ta juya mana baya. Magana Bahaushe ta zo cewa inda ranka kaga komai. Subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah kai ne mai kowa, Allah kai ne mai komai, Allah kai ne mai bayarwa, Allah kai ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake fili. Allah kai mana gafara da wannan subutar baki. Allah kai mana gafara. Kinga addu'a ce tamu.
Lulu, Andalu, mun shiga ɗimuwa, muna buƙatar sani. Ku nuna mana hanya mana.
Lulu da Andalu.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci. Don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan. Muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Lulu da Andalu.
Shugaba, wannan ita ce hanyar.
Ola.
Yes, boss.
Rasta.
Oga.
Ku bi hanyar nan da suka nuna. Ku duba mana lafiya lau take ko ku akwai matsala.
To oga, an gama.
An gama, oga. Washa.
Yes, boss.
A kula da nan wurin kewayen da muke gabaki ɗaya.
To, boss.
Kada a tsaya. Magus. Ina ganin a sa mana dadduma mu dan sha shayi ko?
Ko da yaushe idan muka yi ba daidai ba, yaya Jidda ce take zuwa ta ɗauke mu ta maida mu gefe ta mana nasiya. Idan ka lura ka gani, ko aiki aka saka mu a gida, idan muka nuna muna gunguni ko ba za mu yi ba, za ka ga ta yi mana nasiya akan bin iyaye. Mashakur, ka tuno lokacin da Jidda ta yi mana magana har tsawon kwana ɗaya?
Na tuno. Hassan da Umma ta ce mu daina ɗaukar mata kuɗi sai ta ba mu da kanta. A lokacin ne muka je ɗauka, ya Jidda ta kama mu. To a wannan lokacin ta daina mana magana har na tsawon kwana ɗaya.
To ka duba ka ga a wannan mafa, saboda mun ɗauko wa Umma kuɗi mun je mun siyo bal, shine fa ta zo tana ta mana wannan nasiya akan bin iyaye. Wai Jidda ce za ta saba wa Umma da Daɗi har ma ta ja musu wannan abun kunyar? Gaskiyar magana akwai laujen ciki naɗi. Ban yadda Jidda za ta yi wa Umma da Daɗi wannan abun ba.
Ban gane ba, yi min bayani dalla-dalla da zan gane. Me kake nufi?
Ina nufin ya kamata mu zurfafa bincike akan wannan lamarin, saboda yaya Jidda wani abu ya faru da ita tabbas a gidan Makama.
Gaskiya ne. Bai kamata a ce gaskiya akan lamarin nan muke taɓuka komai ba. Kamar yadda yaya Jidda take a wajenmu, gaskiya ba zai yiwu ba. Kaga yanzu dole mu koma maganar mu ta ɗazu. Tabbas zuwa gidan Sauban ya kama mu.
Ban gane ba.
A maganar gaskiya, ai in dai muna son binciken mu yayi mu tabbatar da me ya faru a gidan Makama, sai mun dangana da gidan Sauban. Kar ka manta fa, Hajara ta gaya mana cewa fa shi ma ya halarci gidan Makama ɗin nan.
Gaskiya ne.
To ka gani.
Ya Rasta, Ola.
Je mun duba hanya, ba wani matsala, hanya normal take.
Kun tabbata?
Mun tabbata.
To, let's go. Haɗa kaya. Ɗau da duma na ku ɗau jakankuna. Washa.
Yes, boss.
Ba hanya. Muje, muje, muje.
Umma, har yanzu kina cikin wannan damuwa? Ki kwantar da hankalinki, Jidda za ta dawo har gida.
Jidda ba za ta dawo ba har abada. Ko baka ji abin da ta ce ba da ta zo gidan nan?
Wato Umma, idan muka gaya miki wata magana za ki yadda? Muna da tabbas ɗin Yaya Jidda za ta dawo gidan nan.
Kayya, ku daina tuna min abin da ya wuce. Na riga na fitar daga Jidda daga cikin zuciyata. Dan Allah dan Annabi ka ku taso min abin da zai bata min rai. Ku daina gaya min wannan magana.
Yanzu dai da farko mun zo neman taimako ne wajenki, amma bari mu gaya miki abin da muka sani. Tun farkon fara wannan abin akwai binciken da muka gudanar, kuma binciken ya yi matuƙar mana tasiri. A cikin binciken namu da muka yi, har wajen Hajara muka je, ƙawar Yaya Jidda.
Take space, take space.
Sake! Me ya faru da masoyina? Ya shugaba, me ya faru da masoyina?
Ya suma fa, Magus. Ya a duba mana me yake faruwa ne?
Boss, nan gurin fa babu wani abu fa, sai dai kawai dai sabgas ce ta jinnu.
Juma! Juma, ki wani abu mana, me ke faruwa ne?
Innuba jaddu gabdu, innuba jaddu gabdu. Akwai wani haske ne a nan wanda idanu baya iya gani, shine ya buge shi.
A'a, me yake magana akai ne? Idan haske ne, me yasa hasken ni bai taɓa ni ba? Ga kuma fa Ola da Rasa sun riga sun wuce.
Hasken baya taɓa bil'adama, sai su aljanu yake shafa. Shi yasa bai muku komai ba.
Haba Juma, wani irin bayani ne wannan? Eh, menene amfani ki a cikin tafiyar mu? Menene amfani ki a tafiyar mu? Tafiyar mu kin ce jinnu, ba ke ce ki tare da jinnu ba? Ki mana bayani mana, ni ba na san irin wannan. Menene amfanin ki? Ki mana bayani mana, Juma.
Wani bayani zan ma bayan ni da kai muke tare a nan, a gaban mu abin nan ya faru ni da kai? Babu abin da zan iya sani idan ba na yi bincike ba, kuma kana cewa na bincika, bacin binciken nake yi.
Ja mu je, ja mu je, ja mu je.
Kamar na bincika sai na gane me ya faru.
Ja mu je, ja mu je, ja mu je, ja mu je.
Akwai wani haske a nan wanda ido baya iya gani, to shi ne ya taɓa shi. Amma bara in tabbatar ma, ka gani ka gane. Zo na Lulu. Za mu sa hannu ni da ke a tare, za ka gani.
Bari a nuna ma ka gani, ka tabbatar da abin da nake so ka gane. Sa hannunki, mu sa hannu tare Lulu.
Move back, move back, move back. Move back, move back. Yanzu kina nufin kenan jinnu ba zai iya rayuwa a nan ɓangaren ba sai dai a nan?
Ƙwarai kuwa.
To shi wannan hasken na menene?
Gaskiya ni ma ban sani ba, ban da masaniya a kansa.
Ya shugaba, ka taimaka min. Ba zan iya rayuwa ba tare da masoyina ba. Ka taimaka min, ku taso min da masoyina. Rayuwa ta ba ta da amfani ba tare da masoyina ba. Masoyina.
Juma, ya kamata mu yi wani abu. Ya zama wajibi a gare mu. Mu ma mu taimake shi. Idan ba haka ba, ni kaina buƙata ta ba ta biya ba. Magus, za mu yada zango a nan.
Yes, boss.
A haɗa tanti.
Boss, haɗa mara tanti a nan.
Juma, ki san me za a
I clear.
Don na ji bayaninku, kuma na yadda wani abu ne ya faru a gidan Makama tabbas. Domin tun farkon faruwar lamarin na san aljanu ne suka shiga jikin Jidda. Shakku sai ya shiga zuciyata. Tabbas Jidda ba za ta yi mana haka ba. Amma yanzu da kuka zo kun ce taimako kuke nema a wajena, to menene wannan taimakon?
Taimakon shi ne muna so mu je gidan su Soban, amma kuma kin san ba mu san gidan Soban ba, saboda idan muka tambayi Daɗi ya kwatanta mana gidan Soban, kin san rigima suke yi da shi, ba kwatanta mana zai ba. A gidan su Soban idan mun je muna da tambayoyin da za mu yi a gidan, saboda muna so su ne za su taimaka bincikenmu. Ai ba maganar shirya ake ba, zai mana tambaya ne me za mu je mu a gidan mu, kuma kin ga ba mu da amsar da za mu faɗa masa.
Tabbas ina zuwa, ku jira ni.
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, ka kake dawo mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara. Ki jure duk wani abin da zai zo bayan bana rayuwa.
Hassan, ina son ki fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren je kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ka samu mayu ne.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah.
Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Saboda Laure sai dai ka kashe ni, amma ba zan taɓa rubuwa da ita ba.
Kuma yasa mutane ba su da tunani ne? Ok, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka min Annabi wai.
To ai ko me muke jira mu cin musu a hanya, don wallahi jinin ta ni ba zai tsaya a banza ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke gabatar muku da gawurtaccen fim ɗin Aisha Labiba.
Ka koyi gina rami da kanka, ba sai wani ya gina maka kake.
Wacce ba ta so na ɗin ita nake so, ke kuma da kike so na ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Hausawa sukan ce wuya mabuɗin wahala, sannan inda tararrabi yake nan ɗarɗar ke samun matsuguni. Ta yi wulakantacciyar rayuwa game da wahala tare da faɗawa kaka na kayi, amma daga ƙarshe ta cimma muradi na ta ganin mijinta ya yi kuɗi. Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba.
Duk cikin ku duk wanda ya ƙara muzanta ta ko idan ba sai na fasa mar kai da bindigan nan ba shege nake.
Ki nemi koma a gurina, na miki alƙawari zan aikata miki, amma ban da maganan cewa rabu da ke, domin ba zan iya ba.
Ni dai na yi maka tsakani da Allah, ga ka ga ni ga duniya ga Allah.
Ana wani lokaci kishi mata ya tashi sai hankali.
Labari gami da tsarawa Sada Musa Yariba, ɗaukar nauyin shirin Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zabakulin marubuci wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Jaruman shirin Salisu S Fulani, Tijjani Asase, Nasir Nama, Misbahu Amfara, Awal Isa Wais, Alasan Gwalli, Hajiya Aisha, tare da gabatar muku da sabuwar jaruma Shafa'atu Muhammad. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu. Lulu dandalu lulu. Lulu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu.